يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهي فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya yi maganar waɗanda suke ciyarwa fi sabilillah, sannan kuma sai aka zo zancen waɗanda suke ci su kuma suke ci fi sabilin shaitan. Saboda haka Ubangiji ya ce allazina yakuluna riba, kaga waɗanda suke cin dukiyar riba, wato ainihin la yaqumuna, ranar tashi ba za su tashi ba daga kaburburansu, kama ya ƙomu lazi illa kama ya ƙomu lazi ya tahabbatu shaitan, sai dai su tashi tashin wanda ainihin fagamniyar hauka ta same shi, wato ya tafiya tif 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 tim ya faɗi tif, kuma ya ta ya murƙusu su a ƙasa tukun, ya tashi da kyar kuma ya ɗauka gab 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 sai tim. To haka za su tashi suna yi, alamar su kenan. Kamar yadda alamar masu shaidar zur su kuma harshen su za a zazzago da shi, a zazzago da shi haka za a harshen su yana jan ƙasa. Wanda duk yake ba da shaidar zur ranar kiyama harshen su yana jan ƙasa zai tashi. Mazinata kuma azzakarin su yana zubar da mugunya mai ɗoyi, duk inda suka dosa sai a fashi. Haka nan wanda baya wankan janaba shi ma ɗoyi zai tashi a lahira yana ɗoyi, duk inda ka nufa sai a fashe. Ka san ko a duniya ka nufi wani wuri aka ji kana gaisuwa, mutane suna zariya suna fita suna barin ka, ai ka ji tsoro, ballanta na lahira. To alamar lahira tana nan iri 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 iri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, ya ce ya ga waɗansu mutane wato lailatul Isra, sai in an jima sai su fada cikin ruwa haka, sai a jima kuma sai su fito kamar dai kamar kwaɗi, sai su buɗe bakin su haka, sai mala'iku su ɗauko makoɗan wuta su riƙa jefa musu a cikin bakin, su riƙa jefa musu a cikin bakin, suna haɗewa, can kuma sai su sake nutsewa, sai kuma su sake fitowa su buɗe bakin. To su kuma su ne masu cin dukiyar marayu. Innal ladzina yakuluna amwal yatama zulman innama yakuluna fi budunihim nar wa sayaslawna sa'ira. To haka dai, haka dai. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. Matar da take zagin mijinta ita kuma a rataye za a tashe ta, an kama gashin ta an rataye a cikin wata kukiya, tana ta faman ihu. To gashi nan dai a rataye, rataye ta za a yi, a gashin ta za a rataye. Ko ya yi magana ki gatsira masa baki, ko ki murguɗa masa hanci, ko kuma ki mulmulo bakar magana ki gunduma masa, to ba alheri kike samu ba, sharri kike jawo kanki. Ranar lahira kya ga sakamakon wato ainihin murguɗa baki ko kuma gatsina hanci ko kuma maganar da ba gaira babu dalili. Jiya ma na yi zance na ce in mace tana son kanta da alheri, muddin kin yi aure dole ki bi mijinki, in biki bi miji ba ba ki da alheri duniya da lahira. Dole ki bi mijinki. Allah kiyaye mu. To shine yake kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, kamar dai yanda mai fagamniyar hauka yake tashi. Zalika bi annahum qalu, abin da yasa haka dan sun ce innamal bai'u mithlu riba, wai ciniki kamar cin riba ne, amma ba haka ba ne, domin ahallallahu al-bai'a, Allah ya halalta ciniki, wa harrama riba, da abin da Allah ya halalta da ko da wanda ya haramta a ce sun zama ɗaya, ba ɗaya ba ne. Abinda Allah ya halalta shi ya izini, abin da ya haramta bai yi izini ba. Faman ja'ahu mau'izatun, wanda wa'azi ya zo masa min rabbihi, na ubangijinsa, shine kamar yanzu nan da muka ga haka a cikin aya alqur'ani, fantaha, ya zama ya daina, falahu ma salafa, abin da ya samu da can lahu, wato an ƙyale shi, Wa amruhu, kuma al'amarinsa, ila Allah, ga Ubangiji yake. Wa man ada, amma wanda ya ci gaba ko ya koma ya dan bari ya sake komawa, fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, Allah zai dawwamar da zaman su a cikin wuta. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa darajar riba, mugunyar riba, ɗai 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 ɗai, kashi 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 70 ce. Amma wato mafi karantar laifi a cikin cin riba kam daidai yake da mutumin da ya zina da uwa ta sa. To ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. To mu je malam. Yamhaqu Allah.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Allah yana ainihin tafiyar da riba, yana tauye ta, ba ta zama wato ainihin arziki. Idan mutum ya sa riba, cin riba a gabansa, to ƙarshensa kaga ya watsa ya lalace. Wa yurbi sadaqati, amma Allah yana ainihin ƙara ladan sadaka ko yana ƙara dukiyar da ake yin sadaka a cikinta. Wallahu la yuhibbu kulla kaffar, Allah ba ya san kowane kafiri wanda yake halanta riba, yake halalce, asimin, wanda yake mai sabo. To.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hakika waɗanda suka ba da gaskiya, bayan ban gaskiya suka yi aiki na gari, ayyukan gari, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka, lahum ajruhum, sakamakon su yana gare su, za su samu sakamako mai kyau, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. To.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku bar wato ma baƙi abin da ya wanzu minar riba, na daga riba, in kuntum muminin, idan kun kasance gaskiya ku muminai ne a cikin imanin naku. To.
فإن لم تفعلوا فآذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
To mutum biyu amma a cikin masu sako mutum biyu ne Allah yake to in baka daina ba to shirya kai yaƙi da ni in ka iya. Wannan masu ce riba gashi nan Allah ya ce idan wato ainihin yake ice ku rabu da abin da yake ya wanzu na riba ko?
Fa in lam taf'alu fadhanu.
Fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata hakan ba, ba ku daina ba, ba ku aikata abin da na umarce ku da shi ba, to fa'azanu, ku sani na sanar da ku bi harbin, da cewa akwai yaƙi da zai same ku, min Allah, daga Ubangiji, wa rasulihi, da kuma manzansa. Wa in tubtum, in ku kun tuba, falakum ru'usu amwalikum, uwar dukiyarku tana gare ku, la tazlimuna, ba za a zalunce ku ba, la tazlimuna, ba za ku yi zalunci ba, wala tuzlamuna, ba za a zalunce ku ba. To wannan shine na ɗaya, wato Allah ya ce mai riba in ka ji ka daina to shi kenan, idan baka daina ba to ina sanar da kai cewa akwai yaƙi tsakanina ni da kai. Haka kuma a hadisi qudsi Ubangiji yana cewa man azali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wanda duk ya cuci masoyina to na yi masa izinin wato yaƙi yaƙe ƙeniya tsakanina da shi. To.
وإن كان ذو عسرة فناظرة إلى ميسرة. وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kullum ku dinga duba irin afuwar Ubangiji da Allah mai yawan afuwa ne, shi yasa mu ma yake umartar mu mai afuwa.
A shi yasa manzon Allah yake cewa tahallaqu bi akhlaqillah, ku yi hali irin yadda Allah yake muku. To Ubangiji yana cewa in kana zo usratin, idan akwai wanda ake bi bashi ya zama matalauci ne, bashi da abin biya lokacin da ka matsa shi kake biya, fa naziratun, ai masa sauraro, ila mai saratin, har ya zuwa lokacin da Allah ta'ala ya sauwaƙe masa. Wa in tasaddaqu, idan ma kuka ga ba shi da halin biyan kuka ce kun bar masa sadaka, to wannan shine yafi. Wannan Ubangiji ce shine yafi lakum gare ku in kuntum ta'lamun, idan kun kasance wato kun san haka, wato cewa ku yafe masa, ku ce na bar maka shi yafi, to ku yafe din, ba wai ku ce a'a to a shi haka aka ce to yaushe za ka biya ni kuɗi, a to ina kuma zan ce wannan ba kai aiki da abin da Allah ya to yi kenan dai na ƙyale ka, amma ka je dai ai kana da gona. Mugu mugu dan kwaftar, subhanallahi wal iyad billah. Wai sai dai wato an tsiya ta shi, sai an tsiya ta shi. Ina da gona, to gonar da yake samu ke dan noma ita za ka karɓe? Ba haka ba ne. Sayyidina Usman Ibn Affan ya ba wani bashin dirhami ko 12,000 ne. To yi kenan sai in ya gano Sayyidina Usman sai ya ratse. Usman dan Affana sai ya ratse. Sannan sai ya hango shi, sai aika shi a kirawo shi. Sai aka zo suka gaisa, ina lafiya lafiya. Da ce wani mene maka in ka ganni kake ratsewa? Yace ai ba wani abu ne, wato bashin da kake gina shine na nema na nema na rasa. Yace wannan kuɗin shi yasa kake gudu na? Yace to na bar maka. Dinari fa dirhami 12,000, dirhami 10,000 ba kuɗi ne kaɗan ba. To haka bayan Allah suke, kuma haka ya kamata mu ma mu riƙa yin ƙoƙari muna kwatanta ta su. Amma sai mutum ya dinga rantsara da wallahi al'azim sai an biya ni, sai an ba ni kaya na, ba zan yarda ba, ai yana da kaza, ai yana da kaza. To ba shine halin musulunci ba. Halin musulunci sauƙi, kuma wannan umarni ne Allah ya ba mu, ya ce mu yi haka. To mu je malam.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ji tsoron ranar da za ku koma fihi a cikin wannan ranar ilallah, zuwa hukuncin Ubangiji, shine ranar kiyama. Summa tuwaffa kullu nafsin, sannan a cika wa kowane irin rai sakamakon ma kasabat, abin da ta tsururuta, wa hum la yuzlamuna, su ba za a tauye musu sakamakon ayyukansu da komai ba. Kowa za a bashi abin da ya aikata na alheri, wato a rubuta masa sakamakon alheri. Idan kuma na sharri ne, in ba tuba yi ba ko Allah ya yafe masa, to shi ma sakamakon yana nan. To.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Na'am.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا. ولا تزعموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Atwalu ayatin fil Qur'an.
Na'am.
An ce ita ce ayat da ta fi tsawo a cikin ayoyin Alqur'ani.
Allahu akbar. Insha Allah. Allahu akbar.
To, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka yi bashi, kuka yi mu'amala ta bashi, wato ta'amaltin biddaini tankar salami ko ƙarabi, kuka yi shi ila ajalin musamma, ya zuwa wani ajali wanda yake abin ambato, sai lokaci kaza, sai bayan wata kaza, sai bayan kwana kaza. To idan an yi wannan, faktubuhu, a yi shi a rubuce, ku rubuta. Wal yaktub bainakum katibun bil adli, ku samu ainihin adali wanda ba zai ƙara ba, ba zai rage ba, shine zai rubutun a tsakaninku. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Shi wato ainihin mai rubutun nan kadda ya ƙi rubuta kamar yadda Allah ta'ala ya sanar da shi. Shi ya rubutu, amma wanda haƙƙi yake kansa ya shifta, ni wane na gari kaza, na unguwa kaza, na karɓi kayan wane kaza, zan mayar masa da kuɗi a rana kaza. To shi wanda ake shi ne zai faɗa, ko mai rubutu yana rubutawa. Ko an gane? Wala ne wanda ake bi ne zai faɗa, allazi alaihi alhaqu. Wala yabkhas minhu shay'an, kada ya rage komai daga abin da ake bin sa, ko shi mai rubuta kar ya rage komai daga abin da ya faɗa. Fa in kana allazi alaihi alhaqu safihan, amma idan wanda wato haƙƙi yake kansa wato wawa ne, ko in ce katangala ne, au da'ifan, ko kankani ne, wato mai rauni ne saboda kankantar shekara, ko a'a mai rauni ne saboda yawan shekaru, tsufa ya gigice. To la'aula yastadi wa an yamilla huwa, ko a'a ba duk ba wannan bace, amma ba zai iya yin imla'i ba saboda mai kurma ne, ai bebe ne, ba iya magana, ko kuma irin mutanen nan ne wanda duk abin da ake in kun gaba sun sai yamma. Akwai mutanen da haka Allah yi.
Allahu akbar.
Sai gaba sai yamma. To Allah ya sauke. To idan haka ne, falimin waliyuhu, waliyinsa shine zai yi imla'i bil adli, da ainihin adalci. Wastashhidu shahidain min rijalikum, kuma in an gama rubutu to a kafa a ce wane da wane, maza guda biyu su ne shaida. Fa in lam yakuna, idan babu maza guda biyu, to in lam yakuna rajulaini, idan babu mazaje mutum biyu, fa rajulun wa imra'atani, wato sai a sa nan mutum guda da mace guda biyu, domin mace guda biyu a matsayin shaida akan namiji ɗaya take. Mimman tarzauna min ash-shuhada, daga waɗanda kuka yadda wato ainihin su shaida. Abinda aka sa mata, isa aka ce a sa mata biyu, mata suna da wahami, an tadilla ihdahuma, idan ɗaya ta manta, fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra, ɗaya sai ta tuna wa ɗayar, shi yasa aka ce a sa biyu. Wala ya ba shuhada idza ma du'u, waɗanda ainihin suka shaida an kiransu to kada su ki su zuwa ɗaukan shaidan nan da ba da ita. Wala tas'amu an taktubuhu, kada ku ƙosa wato ku rubuta ko menene, sagiran au kabiran, ƙarami ne ko babba, wato mai yawa ne ko kankani, ku rubuta shi ila ajalihi, zuwa lokacin da aka faɗa. Zalikum, hakan ku rubuta ɗin ku kafa shaidar, aksad, shi ya fi adalci inda Allah, a wajen Ubangiji, wa aqwamu, shine mafi daidaita, lishahadati, ga shaida, wa adna, shi ya fi kusacin Allah tartabu, kada ku shakka a cikin al'amarinku, illa an takuna tijaratan hadiratan, Sai dai idan wata hajja ce ta ciniki, tudiruna ha bainakum, da kuke wato canjejeniya wato da ita a tsakaninku, wato yanzu yanzu ne a saya, yanzu a biya, yanzu a saya, yanzu a biya. To fa laysa alaikum junahun alla taktubuha, wannan idan ba ku rubuta ba wato babu laifi. Wa ashidu idza tabaya'tum, idan kuka yi ciniki ku rubuta, ku sa shaida akan ciniki, ku sa shaida akan ciniki. Duk wannan ba a yi sosai yadda Allah ta'ala yake, sai dai a riƙa yin abu da kakurin. Wala yudarra katibun wala shahid, kada a cuci marubuci, kada kuma a cuci wato ainihin wato mai shaida. Wa in taf'alu fa innahu fusuqun wato ainihin bikum wattaqullaha. Idan kuka yi haka, wato a tauye wani abu ko a cuci mai shaida ko mai haƙƙi, to mai yin haka wato ainihin zuciya ta fasikar zuciya ce, ko kwa yin haka fasikanci ne, wato fita ce daga biyar Allah kuke yi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, Allah yana sanar da ku komai. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da dukkan kowane abu. To.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
Na'am.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Idan kun kasance kuna cikin halin tafiya ba ku samu mai rubutu ba, to farihanun, ku ba da jingina maqbuda wacce za a riƙe a yi istisqaqi da ita, ka ba mutum jingina a lokacin da ka kawo masa abinsa. Fa in amina ba'dukum ba'dan, idan shashin ku ya amince wa shashi, to falyu'addi allazi tumina amanata, wanda aka amince masa to ya ba da amanan nan yanda take. Wal yattaqillaha rabba, ya ji tsoron Allah ubangijinsa a cikin ba da shaida au a cikin ba da amana, kada ya tauye wani abu. Wala taktumu shahadata, kada ku ɓoye shaida. Wa man yaktumha, wanda duk yake ɓoye shaida, yake shaidawa da abin da ya sani, ya ki ba da shaida daidai, fa innahu asimun qalbu, wannan zuciya ta mai sabo ce. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah masani ne daga dukkanin abin da kuke aikatawa. Na'am.
لله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Mallakar abin da yake cikin sama na Allah ne, mallakar abin da yake cikin ƙasai na Allah ne. Idan kuka bayyana ma fi anfusikum, abin da yake cikin rawukanku na muni ko kuma na ƙudirin aniya, au tukhfuhu, ko kuma kuka ɓoye shi, to yuhasibkum bihi Allah, Allah zai muku hisabi akan wannan, ya gafarta wa wanda ya so ya gafarta masa, ya azabtar da wanda yake so ya azabtar da shi. Allah mai iko ne akan komai.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Na'am.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Manzo mai tsira da amincin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaskata da abin da aka saukar gare shi daga Allah, shine Alkur'ani. Haka nan muminai su ma sun gaskata dukkaninsu, kullun amana billah, kowanne ya ba da gaskiya da Allah, ya ba da gaskiya da mala'ikun Allah da littattafansa da manzanninsa. Suna cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba za mu rarrabe tsakanin wani ɗaya da wani ɗaya ba daga manzanninsa.
Wato mu yi abin da Yahudu suka yi, mu ce mun ba da gaskiya da Annabi Musa amma ba mu ba da gaskiya da Annabi Isa ba, ko kuma abin da Nasara suka yi, su ce sun ba da gaskiya da Annabi Isa amma ba su ba da gaskiya da Annabi Muhammadu ba. To muminai ba sa wannan. Mu dukkanin annabawa mun ba da gaskiya da su gaba ɗayansu. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wa qalu, suka ce, sami'na, mun ji, wa ata'na, mun bi, gufranaka, ay nas'aluka, muna roƙonka gafararka ya Ubangijinmu, wa ilaikal masir, makoma gare ka take. To.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
La yukallifu Allahu nafsan, Allah baya tsora wa rai illa wus'aha, sai abin da za ta iya yi. Laha ma kasabat, kowace rai tana da sakamakon alhairin da ta tsururuta, wa alaiha maktasabat, kowace rai tana da sakamakon laifin da ta tsururuta. Kowane sakamako akwai shi. Rabbana la tu'akhirna, suna cewa ya Ubangijinmu kada ka kama mu da uquba, in nasina, idan mun yi mantuwa, au akhtana, ko kuma muka ainihin kuskure. To suna cewa rabbana wala tahmil alaina isran, Allah kada ka ɗora mana abin al'amarin da zai nauyayar da mu, kama hamaltahu ala allazina min qablina, tankar yanda ka ɗora wa Bani Isra'ila da aka ce wato ainihin idan najasa ta taɓa mutum, tuban mutum sai yanke. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, Allah kada ka ɗora mana abin da ba mu da ƙarfi akan yin sa. Wa'fu anna, Allah kai mana rangwame. Waghfir lana, Allah kai mana gafara. Warhamna, Allah kai mana jin kai, kai mana rahama. Anta maulana, kai ne ubangijin mu, fansurna, ka taimaka mana, alal qaumil kafirin, a bisa mutanen da suke kafirai. To.
سورة آل عمران مدنية وهي 200 آية.
To wannan aya da muka karanta, Amanar Rasul, na ta faɗan fa'idata a nan masallacin. Waye tuna? Waye tuna? Eh, na ta faɗa wai. Eh? To kwakwalan ku ba sa riƙewa. To abinda nake cewa ne, an ce wanda duk ya karanta ta cikin dare ta tsaya masa matsayin kiyamun lai, tana matsayin kiyamun lai. Shi yasa kuke ganin duk sanda na yi sallar lisha zan ce mu karanta Amanar Rasul, saboda wannan falalar kurin da nake idan mu samu falalar kiyamun lai. In Allah ya sa mun samu mun yi kiyamun lailin, to in ma ba mu yi ba, to mun samu falala ta sa. To wannan sura Ali Imran ayo madaniya ce, ayoyinta mai tan, kalmominta 3,460, harfanta 14,525. To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألف لام الله لا إله إلا هو.
Allah shi ya san. Na'am.
الحي القيوم.
To, alif lam mim, Allah shi ya san abin da yake nufi, kamar yadda na fassara waccan ta ba suratul Baqara, ko kuma ka ce littahaddi, ko kuma a ce akwai sunan Allah a ciki, ko kuma a ce a sunan sura ne. To Allah shi ya sani.
Allahu la ilaha illa hu, Allah maɗaukakin sarki ba wani ubangijin da ya cancanci a yi masa bauta sai shi. Shi ne rayayyen sarki, shi ne matabbaci wanda yake ƙa'imi akan komai. Nazzala alaikal kitab.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
To, Allah Maɗaukakin sarki shine ya saukar da alkitaba, alƙur'ani, gare ka bil haƙƙi, da gaskiya. Shi kuma alƙur'ani halinsa shine mai gaskatawa ga dukkanin littattafan da suka wuce gabaninsa. Allah shi ya saukar da Attaura ga Annabi Musa, shine ya saukar da Injil ga Annabi Isa min qabl, tun gabanin saukar da alƙur'ani. Hudan, alƙur'ani shirya ne, linnasu, ga mutane. Wa anzala alfurqan, haka nan Ubangiji ya saukar da ma'anoni masu bambantawa tsakanin ƙarya da gaskiya. To.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Hakika waɗanda suka kafirta da ayoyin Alƙur'ani, azaba mai tsanani ta tabbata gare su. Allah shine mabuwayi, Allah shine ma'abocin akuba ga wanda ya so ya masa akubar ko kuma ga wanda ya saɓe shi. To.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
To, inna Allah, hakika Ubangiji ba wani abin da yake buya gare shi, fil ardi, a ban ƙasa, wala fis sama'i, wala wani abu ya buya gare shi a cikin sama. Babu komai a wurin Allah a fanyance yake, a sarari yake, ko ina ya shiga. To.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Ne mutum.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah maɗaukakin sarki shi yake suranta ku ko mutane, fil arhami, a cikin mahaifar iyayenku yake suranta ku, kaifa ya sha'u, yanda ya so. Namiji ne to, mace ce to, fari ne to, baki ne to, wani abu ne daban to, gashi nan dai. La ilaha illa huwa, ba wani ubangiji sai shi, al-aziz, mabuwayi a cikin mulkinsa, alhakimu, mai hikima a cikin dukkanin abin da yake yi. To.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ubangiji shi ne wanda ya saukar da littafin Alƙur'ani, minhu ayatun muhkamat, akwai ayoyi waɗanda suke masu dalala, shiryar wasu a sarari take, ba wani wato rikitarwa. Hunna ummul kitab, su ne ake cewa da su asalin wato littafi, ma'ana waɗanda ake dogara a kansu akan hukunce-hukunce. Wa ukharu, akwai waɗansu ayoyi mutashabihat, su kuma waɗanda ke ba a fahimtar ma'anarsu da farko, sai an samu wani abu, kamar farkon surorin nan, alif lam mim ɗin nan, nun, qaf, ka, ya, ain, sad da sauran irin duk wannan mutashabihai ne. To shine ya ce fa amma allazina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda akwai karkata a biran gaskiya a cikin zuciya ta su, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, Sai su riƙa bibiyan abin da yake shubha, wato abin da yake mai rikitarwa, minhu, da gare shi, amma ba dan komai ba, ibtiga alfitnat, dan neman fitina, wa ibtiga a tawili, ko kuma neman su wa alqur'ani tawili. Wa ma ya'lamu tawila, ba wanda yake sanin tawilin waɗannan mutashabihat illa Allah, sai Ubangiji. Warasihuna fil ilmi, amma matabbata a cikin ilimi su kuma ya na amanna be, sai su ce mu dai mun ba da gaskiya da shi, kullum min indi rabbina, dukkanin kowace aya ne daga wajen ubangijin mu take. Wa ma yazakkaru illa ulul albab, ba wanda yake karɓan wa'azi ya tintina sai masu hankali waɗanda Allah ya ba wa basira. To.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, kada ka karkatar da zuciyoyinmu bayan ka riga ya ka shirye mu, wa hab lana min ladunka rahmatan, ba mu yi daga gare ka, innaka antal wahhab, Allah kai ne mai yawan baye baye. To.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Ya Ubangijinmu, innaka jami'un nas, kai mai tara mutane ne, li yawmin ai fi yawmin, a cikin ranar da babu kokonto a cikin ta, ita ce ranar kiyama. A wannan ranar za ka tara mutane kuma kai musu sakamako akan ayyukansu. Inna Allah, hakika Ubangiji, la yukhlifu al-mi'ad, baya saba alkawari. To.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النير.
Hakika waɗanda suka kafirta, lan tuguniya anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba za su amfane su da komai ba, wala auladun, wala ƴaƴansu, min Allah, daga azabar Allah, ba za su iya tsare su ba, ba za su iya tsare shay'an, wani abu ba. Wa ula'ika, waɗannan, hum waqudun nar, su ne gumaguman wuta waɗanda za a hura wutar lahira da su. To.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Al'adar waɗannan kafirai tankadde al'adar ali fir'auna, mutanen fir'auna ko fir'auna da shi da mabiyansa, wallazina min qablihim, da al'adar waɗanda suke gabanin su ne daga al'ummu kamar Adawa da Samudawa. Duk al'adar su abin da suka yi, kazzabu bi ayatina, sun karyata da ayoyinmu, fa azahumullah, Allah ya kama su, bi zunubihim, da sabbin karyata wasu ga ayoyin Allah ko kuma da laifuffukan su. Wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin akuba ne ga wanda ya nufin zai masa akuba. To, Allah kiyaye mu.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Newa waɗanda suka kafirta, wato ainihin satuglabuna, da sannu za a rinjaye ku da yaƙar ku, a kashe ku ko a kame ku ko kuma a buga muku jizya. To wato sharuna, kuma bayan nan a lahira a tashe ku, ila jahannama, zuwa wutar jahannama, wa bi'sal mihad, tir da ainihin shimfiɗa idan wurin shimfiɗar mutum ya zama shine cikin wutar jahannama. To.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
To, qad kana lakum aya, akwai abin lura gare ku, fi fi'ataini, a cikin jama'u guda biyu, iltaqata, da suka haɗu ranar Badar saboda yaƙi. Fi'atin tuqatil fi sabilillah, Ɗaya jama'a tana yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, wato a cikin ɗa'ar Allah, su ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da sahabbansu, wanda sahabbansu wa kanu 313 rajulan, sun kasance mutum 313. Wa ukura, wata kuma kafira, su ne Ƙuraishawa, ya raunahum ay al-kuffar, suna ganin kafirai mislaihim, kwatankwacin biyunsu, ra'ayal aini, gani na ido. Wallahu yu'ayyidu man yasha, Allah yana ainihin wato karfafar wanda ya so ya karfafe shi bi nasrihi, da taimakonsa. Inna fi zalika, cikin wannan, a cikin wancanan ka akwai abun lura ga masu ainihin idan basira na ganewa. To.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
An ƙawata wa mutane san sha'awa-sha'awai na zuciya, kuma wato ainihin wannan shine abin da shine ragamar da shaidan ya samu yake jan gora, yake jan mutane yadda ya ga dama. Sha'awa-sha'awan cikin zuciya ta su. An ƙawata musu sha'awa-sha'awai minan nisa. Na farko dai sai aka wada sha'awar da ba irinta, shine mata. Minan nisa wal banina, ko kuma waɗansu sha'awa ta san haihuwa, wal qanatir, ko kuma dukiyar da za a riƙa wato kai wata ana ɗora akan wata. Babu ci, babu sha, ba ci, ba sha, ba ci, sai na mutu a gada. To shi kenan, ba zan ci ba zan sha ba sai na mutu a gada. Shi kenan, ko ce zan sai ko ce zan ya kulle ana duba duban ce ko dai wani bai gani ba. Ita jibgewa nan da ka baza isga ya yara sa kwai ba sai abin da suka ga dama. Ine ce wal kanadiri, da ainihin dukiyoyi almuqantara ta wacce take almujamma'a, a battara wata kan wata, min az-zahab, daga dinari, wal fillati al-azrfa. Waɗansu kuma alkhailil musawwama, kyawawan dawaki shine yake ɗaukan hankalinsu. Wal an'am, waɗansu kuma raƙuma ko shanu ko tumaki ko awaki. Wal har, wani kuma amfanin gona, ya je dai gona ya ga ana ta ɗaukan dami. Zalika mata'ul hayatid dunya, duk waɗannan amfanin rayuwar duniya ne. Wallahu indahu husnul ma'ab, kyakkyawan makoma tana wajen Ubangiji, wato ba wai duniya ba. To.
قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد.
Ne wato ainihin kuna so in ba ku labari da abin da ya fi waɗancan abubuwa, su tare-taren dukiya, su dawaki kyawawa, su raƙuma, su shanu, su tumaki. Lillazina taqaw, kuna so in ba ku labari cewa ku ji cewa waɗanda suka ji tsoron Allah suna da abin da ya fi wannan inda rabbihim, a wurin ubangijinsu. Su abin da suke da shi jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannatai da ainihin ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, khalidina, kuma za a dawwamar da zaman su fiya a cikinta, wa azwajin mutahhara, da mateku waɗanda suke wato tsarkaka, wato waɗanda ba sa haila, wa ridwanun, kuma ga samun yardar Ubangiji. Wallahu basirun, Allah masani ne bil ibadi, da bayansa, duk abin da suka yi ya sani. To.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النير.
To su ne waɗannan da suke cewa ya Ubangijinmu, mu dai mun ba da gaskiya, kai mana gafarar zunubanmu kuma ka kiyaye mu daga azabar wuta.
والصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالخير.
Su ne masu haƙuri akan bin Allah, haka nan kuma masu yin haƙuri a barin saɓon Allah. Su ne magaskata a cikin imani, su ne masu bin Allah ko da wani lokaci, su ne masu ciyar da dukiya ta su ciyarwar sadaka ko taimako. Wal mustaghfirina, su ne masu neman gafara bil ashar, a lokacin ƙarshen dare. An ambaci ƙarshen dare domin shine lokacin hudu'i kawai. To.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Na'am. Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da dalilai da ayoyi cewa babu wani Ubangijin da ya cancanci a yi masa bauta a wannan wujudu ɗin illa huwa, sai shi kaɗai. Haka nan mala'iku wato ainihin sun shaida da tafiyar da al'amuran wato ainihin halitta. La ilaha illa huwa, ba wani Ubangiji sai shi. Al'azizu shine mabuwayi, wato alhakim kuma mai hikima. To wannan aya na faɗa, na ce, na taɓa faɗa nan, ake idan kace shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim, sannan kace Allahumma inni ushiduka wa ushidu mala'ikataka wa jami'a khalqika fi samawatika wa ardika wa biharika wa barrika bi annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidana Muhammadan abduka wa nabiyyuka wa rasuluka arsaltahu bil huda wa dinil haqq wa anzalta alayhi al-qur'ana al-karima kitabaka shahadatan astawdi'uha rabbi yu'addiha ilayya rabbi عند الموت وعند السؤال في القبر وعند وقوفنا أمام أرحم الراحمين ربنا يوم الحشر يوم يقوم الناس لرب العالمين. Wato na faɗi wannan, ka ce Allah ni ma na shaida cewa kai ne Ubangiji, wato ba wani ubangijin da za a bautawa sai shi, sai kai. Wannan shaida kuma da na shaida kuma cewa annabi Muhammadu manzanka ne kuma wato ainihin bawanka ne kuma manzanka ne. Wannan shaida ina ba wa Ubangiji ajiya ta, zai bani ita ranar da zan mutu, ko kuma ranar da na shiga kabari, ko ranar tambaya ta a kabari, ko kuma yayin hisabi ranar da mutane suke tsayawa gaba ga Ubangiji, yau mai kumun nasu rabbil alamin. To malamai sun ce in kana faɗan wannan, to ranar kiyama Allah zai ce to ga shaidar kana ajiye. To mu je mana.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Addini a wurin Allah shine shari'ar musulunci wacce manzanni suka zo da ita da tauhidin Allah. Wa maktalafa alladhina utul kitab, waɗanda aka ba su littafi Yahudu da Nasara ba saba ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimi ya zo musu na tauhidin Allah, cewa Allah shi kadai ne, amma daga baya sai suka ce Allah yana da ɗa. Bagayan bainahum, saboda ainihin wato kafircin da yake tsakaninsu. Wa man yakfur bi ayatillah, wanda ya kafirce wa ayoyin Ubangiji, to fa inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hukunci ne, wato ko kuma mai gaggawan sakamako ne.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
Na'am.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Idan sun yi hujjatayya da kai ko kuma suka yi maka husuma, to ke ne da su, ni dai na miƙa wuya na lillahi ga Ubangiji, haka nan kuma wanda ya bi ni shi ma ya miƙa wuya. Ga yawo waɗanda aka ba su littafi da ummiyai, su ne mushrikan Larabawa na baka, ke ne da su, a aslamtum, kuma kun miƙa wuya kamar yadda ni da mabiyana muka miƙa? Fa in aslamu faqad ihtadaw, idan sun miƙa wuya to shikenan sun shirya. Idan ku suka ba da baya, to fa inna ma alaikal balagh, wato isar da ake da shi ne kurin akan ka, kai dai ka isar ka fita, hisabi kuma Allah ne zai yi shi. Wallahu basirun, Allah mai ganin ko bil ibad dangane da bayansa. To.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس، يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Hakika waɗanda suke kafircewa ayoyin Ubangiji kuma suke kashe manzanni ko annaba ba tare da wani dalili na gaskiya ba, suke kashe masu yin umarni da a yi adalci, to fa bashirhum, yi musu albishir ko ka sanar da su, bi azabin alimin, cewa a gabansa akwai azaba mai raɗaɗi suna jiran su. To.
أولئك الذين هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
To. Waɗannan su ne waɗanda ayyukansu na alheri suka ruguje a duniya, haka nan sakamakonsu ya ruguje a lahira. Wa ma lahum min nasirin, ba za su samu waɗanda za su hana su fadawa cikin azabar Ubangiji ba. To.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولي فريق منهم وهم معرضون.
To, alam tara, baka gani ba ne zuwa waɗanda aka ba su rabo minar kitab daga littafi, kamar Yahud da aka ba su a Taura ko Nasara da aka ba su Injila, suna yin kira ila kitabillah, zuwa littafin Allah, li yahkuma bainahum, dan ya hukunta tsakaninsu, summa yatawalla fariqun minhum, sannan wata jama'a daga cikin su ba da baya, wa hum mu'riduna, suna masu bijirewa a bulan hukuncin shari'ar Allah.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Wato wannan ba da bayan da suke yi, dan da can ma suna cewa wai lan tamassana naru, wai wuta ba za ta shafe su ba sai kwanaki kaɗan, wai kwana 40 ɗin nan da suka bauta a ɗan sato iyakaci shi kenan. Wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, abin da suke kirkire na ƙarya shine ya ruɗe su a cikin sha'anin addinin su. To.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Yaya za su yi idan muka tara su ga ranar da babu kokwanto a cikin zuwanta, kuma aka cika wa kowane rai daga ainihin ahlul kitab ma kasabat, abin da ta tsururuta, abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, alhali su ba za a zalunce su a tauye musu komai ba. Na'am.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Faɗi Ka ce ya Allahu, ya Ubangiji, ya mamallakin mallaka, ko wanda ya mallaki komai, kai kake ba da sarauta ga wanda ka so ka bawa, kai ne kake ƙwace sarauta ga wanda ka so ka ƙwace, kai kake buwaya, wato ka ɗaukaka wanda ka so ɗaukaka shi, kai ne kake ƙasƙantar da wanda ka so ka ƙasƙanta. Alheri dukkaninsa yana hannun ƙudurarka, hannun ikonka, kai mai iko ne akan komai. To.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Allah, kai kake shigar da allaila dare finna da abu da yake mai rai daga matacce, kamar misalin mutum da ya fito daga nudufa, wada'ir da tsuntsu da yake fitowa shi ma daga nudufa ko daga cikin kwai. Kai kake fitar da matacce daga rayayye. Watar zuku man tasha, kai kake arzurta wanda ka so ka arzurta shi bi gairi hisab, ba tare da wani bincike ba. Allah ka arzurta mu domin albarka alqur'ani.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقيه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce muminai ba za su riƙi kafirai zama su ne abokansu ba, min dunil muminina, ba muminai ba. Wa man yaf'al zalika, wanda yake riƙon kafirai yake jibinta ta su, falaisa, bai kasance ba, min Allah, a cikin addinin Allah, fi shay'in, ba wato ya zama wani abu ne a cikin addinin Allah, a'a, illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai idan kuna jin tsoron sharrin su kuke yin wani abu na ainihin wato kamantawa. Wa yuhazzirukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku azaba ta sa. Wa ila Allahi al-masir, makoma ga Allah take ba ga waninsa ba. Na'am.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
Na'am.
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض.
No.
والله على كل شيء قدير.
Sai ne idan wato ainihin kun ɓoye abin da yake cikin zuciyoyinku, ba ku faɗa da baki ba, oho, aw tubduhu, ko kun bayyana, kun ɓoye ne ba ku faɗa ba, oho, kun faɗa ɗin, oho, ya alamhullah, Allah ya san ko menene. Allah shine ya san duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. To.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Tuna ranar da ainihin kowace rai za ta samu sakamakon duk abin da ta aikata na alheri ne, gashi nan a jijjirge, wa ma amilan min su'in, abin da ta aikata na muni gashi nan a jijjirge, tawaddu law anna bainaha bainahu amadan, a nan za ta yi burin ina ma tsakaninta da wannan mugun aiki akwai wani wato ainihin zamani ba'idan, wato mai nisa, yanda ma ba za su haɗu da wannan sakamako ba. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, an maimaita wannan cewa Ubangiji yana tsoratar da ku azaba ta sa. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai raushin jin kai ne tare da bayansa. Na'am.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Ne da su, in dai kuna ƙaunar Allah, kuna son Allah, to ku bi ni.
Yuhibbukumullahu, Allah ya so ku. In ka bi manzon Allah to shikenan Allah sai ya so ka. Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubinku. Wallahu ghafurun, Allah mai yawan gafara ne, rahimun mai jin ƙai. To.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Ne ku bi Allah ta'ala mahalicci, ku bi manzon Allah Muhammadu hairil anam. Idan kuka ba da baya a buran da'ar Allah ko kuma a buran da'ar manzon Allah, to fa inna Allah, ku sani cewa Allah la yuhibbul kafirin, ba ruwansa da kafirai, baya son su, ma'ana zai musu akuba.
إن الله اصطفى آدم وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Allah maɗaukacin sarki ya zaɓi Annabi Adamu ya sanya shi a cikin annabawansa, kuma ya sanya shi abal bashari. Ya zaɓi annabinsa annabi Nuhu, ya zaɓi alayen Ibrahim da alayen Imrana, Ibrahim da shi da alayensa, Imrana da shi da alayensa. To, alal alamina ya zaɓe su, ya fifita su akan wato mutanen zamaninsu.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Waɗannan zurriya ne shashinta wato yana daga shashi, wato ‘ya'yan shashi ne. Allah mai jin komai ne, Allah masanin komai ne. To.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Na yayin da matar Imrana ita ce Hanna, yayin da ta ji ta yi ciki, wato ta ce rabbi inni nazartu, Allah na yi bakancan wato abin da yake ciki na muharraran ya zama wato ‘yantacce, ba zai bauta kowa ban da taka, wato na ‘yanta shi ya zama bawa ne gare ka kurin, ba zai komai ba sai aikinka. To, laka ma fi baɗani muharrara, wato na sanya shi zama ‘yantacce, fatagabbal minni, Allah ka karɓa daga gare ni, innaka anta sami'u, Allah kai mai jin addu'a ne, al'alimu masani kuma bin niyyati da niyoyin mutane.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى الله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
To, falamma wada'atha, yayin da ta haifi Maryam, wato ainihin ta ga mace ce ba namiji ba, ƙala sai ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, Allah na haife ta kuma ga ta mace, ita kwada tana so ya zama namiji mai hidimar wato Baitul Maqdis. Wallahu a'lamu bima wada'at, wannan ita ce ake ce mata jimla mu'tarida. Wallahu a'lamu, Allah shi ya fi sani, bima wada'at, da abin da ta haifa, ko bata faɗa ba Allah ya sani. To ita ce kuma ta ƙarasa ta ce walaysa zakaru kal unsa, wato namiji ba tankar mace ba ne, ma'ana namiji shine zai iya ɗaukan wahalce wahalce, amma mace ba za ta iya ɗauka ba. Shi yasa nace in na haifi ɗa, wato na sanya shi zama wato muharraran laka. Wa inni, amma ita wannan ɗin, sammaituha Maryama, na ambace ta Maryam, wato amatullahi, baiwar Allah. Wa inni u'izuha bika, Allah ni ina neman tsarin ka da ita, ina neman tsarin ka gare ta, wa zurriyataha, da ainihin wato ƴaƴanta, min ash-shaytani, ka tsare su daga shaytan ar-rajim, wanda yake abin jefewa, ko wanda aka kora, wanda ka kore shi daga ainihin yaddarka. To.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا لما دخل عليها زكريا المهراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟
To.
قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ta'ala ya karɓi wato ainihin Maryam bi qabulin hasanin, karɓa mai kyau, wa ambata nabatan hasanan, ya tsirar da ita tsiro mai kyau nan da nan ta girma, shine ma'anarsa. To shine Ubangiji ya ce kullama da hala alaiha Zakariya al-mihrab, ko da yaushe wato Zakariya ya shiga rumfar da take wato kusa da mihrabi, waje da inda harizkan, sai ya samu wani arziki a wurinta. Qala ya Maryam anne laki hadha, ya ce ya ce Maryam, ina kike samun wannan? Domin abincin damuna inda kaka ne sai ga abincin damuna a wurinta, in kuma da damuna ne sai ga abincin da ba na damuna ba a wurinta. Waje da inda harizkan qala ya Maryam anna laki hadha, ina kika samu wannan? Qalat, tace huwa min indillah, yana zuwa min ne daga rahamar Ubangiji. Inna Allah yarzuqu man yasha, Allah yana azzurta wanda ya so ya azzurta bi gairi hisabin, ba tare da ainihin wani bincike ba. Na'am.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
A nan ne annabi Zakariya shi ma ya yi addu'a, wato ainihin ya ce, da Zakariya rabbahu, ya ce qala rabbi habli min ladunka, Allah ka bani wato zurriya ɗayyibatan, ‘ya'ya waɗanda suke na gargaru, wato daga rahamarka, innaka kai sami'u du'a, mai jin addu'a ne. To.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المهراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله، مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Mala'iku suka kiransa suka ce, hakika Ubangiji yana maka albishir da Yahya mai gaskatawa kalmar Allah, wato ainihin shine mai gaskata annabi Isa, wa sayyidan, kuma abun bi ne shi ma, wa hasuran, wato mamnu'an minan nisa'i, ba ruwansa da mata, wa nabiyyan minas salihin, kuma annabi ne daga cikin bayin Allah na gargaru. Na.
قال رب أني يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي آكر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Annabi Zakariya ya ce, ya Ubangiji, ta ina zan samu ɗa alhali girman shekaru ya zo min, wato na girma na tsufa yadda ba zan haihu ba. To, wamra'ati, ga matata kuma akir, wato ba ta haihuwa. Wato ƙala sai a ce al'amru kazalika, haka al'amarin yake, wato Allahu ya fa'al ma yasha, Allah ai yana yin abin da ya so. Sababai ba wani abu ne a wurin Allah. Sababi Allah kamar kan sanya sababai a cikin abubuwa, amma sababai ba za su hana kudurar Allah aiki ba. Qala rabbi ij'al li ayatan.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا.
Na'am.
واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Yace ya Ubangiji, a sanya min alama wacce za ta nuna min cewa matata tana da ciki za ta haihu. Ya ce ayarka shine ba za ka iya zance da mutane ba har kwana 3, sai dai kai nuni, a riƙe ma baki. To wannan shine aya, talatata ayyam illa ramzan, sai dai nuni. Wadkur rabbaka kaseeran, ka ambaci Ubangijinka da yawa, wasabbih, kai sallah, bil ashi wal ibkari, safa da yamma. To wa iz qalat.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
Na yayin da mala'iku ko mala'ika Jibrilu ya ce, ya ke Maryamu, inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya zaɓe ki a bisa matan, wato ainihin mutane, sauran matan zamanin ki, Allah ya fifita ki a kansu. To.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Ya ke Maryamu, ki bi Allah subhanahu wa ta'ala, wasjudi, ki yi sujjada, warka'i, ki yi ruku'i, ma'ar raki'in, tare da masu sallah. To.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Wancanan ka abin ambato labarin Annabi Zakariya da na Maryam, labarai ne waɗanda suke a cikin gaibu, nuhihi ilaika, da muke maka wahayinsa, muke maka bayaninsa, wa ma kunta ladaihim, dan baka wurinsu, iz yulquna aqlamahum, yayin da suke jefa alƙalman su, wato malaman da suke almajiran Zakariya, ayyuhum yakful, ko malaman Bani Isra'ila, lokacin da kowa yake ai in Maryam ta haihu ni zan raini dan, ni zan raini dan da ta haifa. To shine aka ce da aka yi jaye aka ce to ai ƙuri'a, shine kowa ya tafi da alƙalamin sai jefa shi a cikin abin nan, ƙoraman nan da ake ce da ita. Indo Allah ya fi na manta, na manta, yamma ta yi nisa, ƙoƙari nake a ƙare in huta. Wa ma kunta ladaihim in yulqawna aqlamahum, baka wurin su, wato lokacin da suke jefa alƙalman su, ayyuhum yakfulu Maryam, wane ne wanda zai raini Maryam? Domin an ce wanda alƙalamin sa ya taso a sama to shine zai zama ya rene ta, wanda ba a karɓa ba alƙalamin zai shige cikin ruwa ya nutse. To shine ya ce wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun, yayin da suke wannan jayayya, ma kunta ladaihim, ba kasance a cikin su ba. To.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
To tuna yayin da ainihin mala'iku suka ce, ya ce Maryamu, inna Allah yubashshirki bi kalimatin minhu, Allah ya nemi miki albishir da kalma samun ɗa, wato ainihin ran da za a ambace kalimatullahi, ismuhul masihu, sunansa Masihu Isa ɗan Maryam, wato ainihin wajihan, wato mai alfarma ne fi duniya, a duniya, wal ahirati, mai alfarma ne a lahira, wa min al muqarrabina, yana kuma daga cikin waɗanda yake kusatantu ga Ubangiji azza wa jalla. Na'am.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Zai rinka zantar da mutane fil mahadi, alhali shi yana kan wato ainihin wato tufarsa ta haihuwa ko tufarsa ta yana jinjiri, wa kahalan, kuma hakan ya zama gwarzo nan ma zai riƙa zantarwa waɗanda ba su sani ba, wa min salihin, yana cikin bayan Allah na gargaru. To.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
Ya Ubangiji.
إذا قضي أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Tace ya Ubangiji, yaya zan zama ina da ɗa alhali mutum bai shafe ni ba, ba wani wanda ya sadu da ni? Magaskaciya ce. Qala kazalika, ya ce haka nan Allahu yakhluqu ma yasha. Ko da wani bai sadu da ke din ba, ai halittar Allah ce. Allah in ya so ya halitta komai zai halitta. Idza qada amran, idan ya nufin al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, yana cewa da shi kasance kuma ya kasance din. To.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير، فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To, Ubangiji Allah ta'ala yake nu'allimuhul kitab, za mu sanar da Annabi Isa al-khatta, wato yin rubutu, wal hikmata da hikima, wat Taurata, za mu sanar da shi hukunce-hukuncen cikin attaura, wal injila, za mu saukar da shi, za mu sanar da shi hukunce-hukuncen da yake cikin injil. Rasulan, kuma zai kasance manzo ne ila bani Isra'il, zuwa bani Isra'il. Anni qad ji'tukum bi aya, abin da zai ce musu kenan, na zo muku da aya, alama, min rabbikum, daga Ubangijinku, anni akhluqu, ni ina surantawan, mina ɗairi, daga wato sura, mina ɗini, daga yumɓu, in suranta muku kama ta tsuntsu. Akhluqu usawwiru, ina suranta muku mina ɗini, daga taɓo, in suranta muku ka hay'ati ɗairi, kamar tsuntsu, kamar tsuntsu. Amma kuma fa anfukhu fihi, in yi hura a cikinsa, fa yakunu ɗairan bi iznillah. Idan na yi hura a cikinsa sai ya tashi ya zama tsuntsun gaske, amma da izini na yake zama haka? A'a, yake bi iznillah, dan saboda kada a yi wahamin shi ma Allah ne, shi yasa yake bi iznillah. Amma duk da haka ba a tsira ba, sai da nasara suka ce ai shi ma dan Allah ne, shi ma yana yin abin da Allah yake yi. To, wa ubri'ul akmah, ina warkar da wanda aka haifa makaho baya gani. Wal abrasa, ina ainihin warkar da mai cuta albaras, tabban kuturta da suke fitowa a jikin mutum. An keɓe al'akmah, wato ainihin da abras, wato bizikiri, da ambato, domin waɗannan su ne cutuka waɗanda suke masu iya, wato masu wuyar warkewa, ciwuruka masu wuyar warkewa. Saboda haka dan a lokacin da Annabi Isa ya bayyana, zamani ne na magani da likitoci masana. To amma ba sa iya warkar da al'akma. An haifi mutum ba ido, ila ya likita zai yi da shi? Gara ma albarar ɗin ko a ce ta baje, amma ba ido, ya yi likita zai yi da shi? To amma shi da ya yi masa tofi kenan sai ya samu ido. Wal abrasa, haka nan wa uhyil mauta bi iznillah, ina raya matattu, amma shi ma da izini na? A'a, da izinin Allah. An ce ya raya wani washi Azar, wato aboki ne gare shi, ya raya wato wani tsoho da kuma wato ainihin wata mace. Haka nan ya raya Samu dan Annabi Nuhu, amma Samu dan Annabi Nuhu da ya raya shi bai daɗe bai sake mutuwa, amma waɗancan an ce wani ma daga cikinsu ya sake rayuwa har ya haihu. Wa unabbi'ukum bima ta'kulun, ina sanar da ku duk abin da kuka ciwo yana cikin cikin ku, zan gaya makan ce ka ci abu kaza. Wa ma tadakhirun, da abin da kuke boyewa, fi buyutikum, a cikin gidaddajin ku. Inna fi zalika, a ce mutum zai warkar da makaho, ko kuma yi wa ainihin mai albar tabban albar tofi ta baje, ko kuma wato ainihin ya raya matacce, to wannan, ko kuma ya baka labarin abin da ka ɓoye a gidanka ba gidanka ya shiga ba, ko kuma ya gaya maka abin da ka ciwo yana cikin cikin kai, ce yanzu nan ka ci abu kaza. Wannan aya ce gare ku ta gaskata cewa Annabi Isa manzo ne na Allah, in kuntum mu'minina, in kun kasance ku mu'minai ne. To.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Na zo.
Muku ina mai gaskatawan abin da yake gabana na Attaura, don kuma in halatta muku shashin abubuwan da aka haramta muku. Na zo muku da aya daga Ubangijinku, ku ji tsoron Allah, ku bi ni a cikin abin da nake umarta ku da shi na tauhidin Allah da biyarsa subhanahu wa ta'ala. To,
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Hakika Ubangiji shine Ubangiji na, wa rabbukum kuma Ubangijinku ne, fa'buduhu, ku bauta masa. Bai ce Ubangiji na kuma ubana ba, a'a, Ubangiji na Ubangijinku, fa'buduhu, ku bauta masa. Haza a ce wannan abin da nake umarta ku da shi shine mulki Allah gaba ɗayan mu, shine Ubangijinmu, shine sirat, wato tafarki mustaqim madaidaici. To.
أفلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Yayin da Annabi Isa ya ga alama, ya san cewa kafircewa za su yi, qala man ansari, su wane ne mataimakana, ilallahi, da za mu tafi don taimakon addinin Allah tare da su? Qala alhawariyuna, wato najiyan Annabi mu Isa su ne hawariyawa, wato makusantansa waɗanda suka gaskata gaskatawa. An ambace su hawariyun wai saboda farin tufarsu, waɗansu kuma suka ce a saboda mawanka ne, wanki suke, yuhawwiruna siyab, suna wanke tufa. Alhawar fari kenan, fari fat, fari fat. To shine yake nahnu ansarullah, sai suka ce, wato hawariyawa sai suka ce mu ne mataimakan addinin Allah. Amanna billah, mun ba da gaskiya da Allah, wa ka shaida kai Annabi Isa, bi anna, cewa mu muslimuna, masu ainihin miƙa wuya ne ga hukuncin Ubangiji. To.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Ya Ubangijinmu, mun ba da gaskiya da abin da ka saukar, shine Injila, kuma mun bi manzo Annabi Isa, faktumna, ka rubuta mu, ma shahidi na, tare da waɗanda suka shaida gare ka, wato bil wahdaniyyati, da ainihin kaɗaitakarka, kuma suka yi shaida ga annabinka bisidqi, da gaskiya. To.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Kafiran Bani Isra'ila suka yi makirci domin ainihin sun tura wanda zai je ya kashe Annabi Isa kisan gila. Wa makar Allah, Allah ya saka musu sakamakon wato ainihin makircin su, shine aka nuna musu wani mutum da ya kama da shi, suka kashe shi, amma ba su kashe Annabi Isa ba. To.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة.
Tuna yayin
ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Tuna yayin da Annabi Isa, ai yayin da Allah Ta'ala maɗaukacin sarki yake da Annabi Isa, ya kai Isa, inni mutawaffika, ni mai tiƙar da kai ne, mai tiƙar da kai ne a zamanin, a halin zamanka na duniya, Allahu alam. Mai tiƙar da kai ne bayan na ɗaukaka ka a halin zamanka na lahira, Allahu alam. Amma Allah ya ce da ni mutawaffika, mai tiƙar da kai ne, wato zan kai ka ƙarshen wani abu. Amma hakikar abin da Allah zai kai shi ƙarshe shine malamai da dama mutum ce ba su sani ba. Wa rafi'uka ilayya, ni mai ɗaukaka ka ne gare ni, wato daga duniya, A nan malamin yake zan ɗaukaka ka daga duniya min gairi mautin, ba tare da ka mutu ba. Shi yasa aka ce zai dawo. Wa mudahhiruka, wato ainihin zan nesanta ka min allazina kafaru, daga waɗanda suka kafirta. Wa ja'ilul ladzina taba'uka, zan sanya waɗanda suka bi ka fawqa allazina kafaru, suna sama da waɗanda ainihin suka kafirta, ila yawmil qiyamati, har ya zuwa ranar kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, sannan makomar ku gare ni take, in hukunta tsakaninku a cikin abin da kuka kasance kuna yin saɓani a cikinsa. Waɗanda suka ce Annabi Isa Allah ne, to in hukunta su. Waɗanda suka ce Annabi Isa bawan Allah ne, to shikenan, ba su wato sakamakon su. To.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا، فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Amma waɗanda suka kafirta, to shikenan zan musu azaba, azaba mai tsanani a nan duniya, a yaƙe su, a kashe su, a kankama su. Haka nan zan yi musu azaba a lahira da wuta, kuma ba za su samu wani wanda zai hana a yi musu azaban nan ta duniya ba, kamar yadda ballantana a ce a lahira za su samu wanda zai hana a yi musu azaban lahira. To.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. من الآيات والذكر الحكيم.
To, wannan shine abin da muke karanta maka na ayoyi, wato ainihin da zikir wa zikirin Hakim, da kuma ambato ko tintintini na alhakimi, wato tintintini abin kyautatawa. To.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Na'am. To, hakika kwatankwacin Annabi Isa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki kwatankwacin Annabi Adam ne dangane da halitta tasa, wato shine ake cewa tashbihul garibi bil agrabi. An kwatanta abin da yake mai mamaki da abin da ya fi mamaki. An ce Annabi Isa yana da uwa amma ba uba. To Annabi Adam fa, ina uwarsa, ina ubansa? Kuma mutum din ne, ba wani abu ne daban ba. Allah ya halicce shi ba uwa ba uba, ya halicce shi kurin daga tabo. To Annabi Isa ashe kwatankwacin halitta ta, dan an ce Annabi Isa an halicce shi ba uba, wato sai uwa, ashe ba abin mamaki ba ne, domin ga agrabu wanda ya fi shi mamaki, shine halittar Annabi Adam ba uwa ba uba, kuma mutum din ne. Ko an fahimta? To saboda Allah ya cika wato ainihin iko, masha Allah, saboda Allah ya cika ikonsa, wato ainihin aka halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, aka zo aka halicci Hawwa daga uba ba uwa, aka zo aka halicci Annabi Isa daga uwa ba uba, shikenan, shikenan. Dan kada ka kayyade hukuncin Allah ka ce sai da kaza, a'a, kwatankwacin Annabi Isa kwatankwacin Annabi Adam. Ya halicce shi Annabi Adam min turabin, daga turbaya, sannan ya ce masa kun, kasance, basharan mutum, fayakun, ya kasance. To haka ma Annabi Isa. To.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
To, gaskiya ta zo min rabbika, daga Ubangijinka, fala takun, kar ka kasance, minal mumtarina, daga mutanen da suke yin kokwanto, ko ka kasance ai shaki na masu kokwanto a cikin al'amarin da muka yi maka bayaninsa. To.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Wannan koyawa zo a yi.
Ko yau a zo a yi gwaje da mu da ainihin Kiristoci, mu mun ce Annabi Isa bawan Allah ne, amma mai daraja ne a wajen Ubangiji. Su sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne, kuma yana yin abu irin na Allah. Mu kuma mun ce ba Allah ba ne, ko ba shi da ikon yin wani abu wato da abin da Allah yake. Bawa ne amma mai daraja a wajen Allah. To shine nan Ubangiji ke cewa da manzo sallallahu alaihi wasallam, idan sun yi wani musu tare da kai, to ce ne da su ai fi a cikin al'amarin Annabi Isa, bayan abin da ya zo maka na ilimi cewa bawan Allah ne, ce ne da su ku zo, ko Kiristoci ku zo, nad'u amna'ana, mu kirawo ‘'ya'yanmu, wa abna'akum, ko kuma ku kirawo ‘'ya'yanku, wa nisa'ana, mu tattaro matanmu, wa nisa'akum, ko ku tattaro matanku, wa anfusana, da kawunanmu, wa anfusakum, da kawunanku, mu je mu samu wani fili, sun manaftahil, sannan mu kankan da kai mu yi addu'a, mu ce Allah, mu dai mun yi imani cewa kai ne Ubangiji kai kadai, ba wani baka da wani abokin tarayya, Allah kuma baka da ɗa, kai kuma ba haihuwarka aka yi ba. Annabi Isa kuma bawanka ne, mai daraja ne a wurinka, amma ba Ubangiji ba ne. To idan kuwa ƙarya muke, to Allah ka saukar mana da azaba. So kuma su ce to a mu kuma Ubangiji mun san Annabi Isa ɗanka ne, kuma Annabi Isa shi ma Ubangiji ne, idan ku ƙarya muke, to ka saukar mana da azaba. To a je a yi haka, ko yau ko gobe a je a yi haka. To sanad Allah na tallahi alal kazibin, mu ce la'ana ta saukar wa wanda ya ƙarya, wato irin abin nan da yara suke cewa tofin alatsi ne, to a zo a yi tofin alatsi ne ne kule. Sanad Allah na tallahi alal kazibin, mu sanya ainihin la'anar Allah ta kasance akan waɗanda suke tsakaninmu da ku, waɗanda suka yi ƙarya, to Allah ya la'ance su. Mu gawa Allah zai la'anta. To mu je.
هو القصص الحق وما